Daina wannan tafiyar ba. Da haka yasa muka ce bari mu kira gida mu sanar muku irin abubuwan da suke faruwa. Ku sani cewar ita ƙungiya ba ta yiwa sai an jajirce, kuma ƙungiya ba ta yiwa da munafunce munafunce a koma gefe a yi wannan. Mun yi ƙungiyoyi daban-daban sun kai sama da guda biyar. Duk abin da yake ruguza ƙungiyoyin irin wannan abubuwan, ka ce lallai sai an baka shugabanci. Mun kuma faɗa musu cewar su zo in shugabancin suke zo, su zo su tara al'umma su gaya musu, don ba za ka yi shugabanci a gefe ba. Ko ba za mu ba wa wanda muka san yana zaman tebur ko yana zama a guri ɗaya shugabanci ba. Duk wanda za mu ba wa gurin nan, ni ba na ce sai dole ni ne ba, amma idan kana so ka zo, mun gwada nagartarka, mun ga kai za ka iya zuwa can ka je can ka je can, to za mu sakan ma ka zo ka yi. Amma ba zai yi mu saka wa mutumin da yake zaune a gefe guda ɗaya shi ƙungiya.
Gaskiya ne wannan.
Yawa, kuma ba za mu ba wa wanda matsala za ta faru yana da sai dai ba da umarni ba. Ya kamata in kana shugaba ka yi da jikinka, kuma a sani ba wai yaban kai ba, na sani kuma kun sani, ko ba na nan, idan mutum 100 ya zo, ɗaya ya zo kushe ni, to sama da mutum 10 za su zo su yabe ni. Saboda duk wanda yake nan, wani na taimake shi, wani na taimaki ɗan uwansa, wani na taimaki ƙaninsa, wani na taimaki abokin mu'amalarsa. Kuma dama haka ake son mu'amala, ba wai ka zauna a gefe sai dai a yi maka ba. Ka tashi ka yi da jikinka, ka yi da lokaci, ka yi da ƙarfinka. Shi sa muka ce idan da masu shawarwari su zo su ɗan tsokana, su masu ba mu shawara akan irin wani abu wanda ya faru. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yan uwana, abokan tafiya mu baki ɗaya.
Mai magana?
Na'am.
Mai magana sunan shi?
Mai magana Abubakar Sani Keti. Saboda ni kaina ne a wannan ƙungiyar na so in yi ID card a ciki saboda bani da shi, ko ba haka ba?
Na'am.
Ɗan ƙara murya.
Farko a Jigawa akwai Malam Hassan. Na mai magana, sai ce man lokacin saura fam guda ɗaya. Ya ce kuma a lokacin an ce a bar sayar da fam. Amma in ya kira ciyaman, da abin da ya faɗa zai mun magana. To still bayan kwana 2 ne magana, sai na ga kuma ya ɗauki fam ɗin ya je ya cike ma wani. Sai da muka je Gashuwa ne ya min magana, na ce to amma kai ai ba haka muka da kai ba. In dai magana ta shugabanci ce, mutum zai tsaya shugabanci, ya kamata ya tsaya tsakanin shi da wani. Bai yiwuwa ka yi magana da wani, aka kawo mashi wani uzuri, ya ce to kuma ka ce mashi ya saurare ka. Sai daga baya kuma ya ga ka ɗauki abin nan ka je ka yi ma wani. Ka ga nuna ƙabilanci ne. To ya kamata shi shugaba in zai shugaba, kowa ya taho a cikin tafiya, ko daga ina yake nashi. Abin da yasa ake so a ɗauki shugaba kenan a tafiya. Ba maganar nuna wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. Dukkan mutumin da ya shigo cikin harkarka to dan uwanka ne. Saboda ba mamaki ko baka taimake shi ba, shi wata rana zai iya taimakon ka. Shi yasa ake son tafiya ko a ina ya zama an haɗa kai a cikin tafiya. Na ce mishi to amma ba matsala, zan yi. Kuma ni da har muka rabu dai muka taho Plateau ban yi ba. Amma yanzu ina da buƙatar ciyaman ya man bayani akan shi ID card ɗin nan, sai yanzu da ya kamata.
Assalamu alaikum. Magana akan ID card tana nan. Wasu mutane suna nan suna yaɗa propaganda cewar an tsaye da ID card, an tsaye da komai.